Zikiri na la ilaha illallahu ko ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wanda ya faɗi wannan sau 100 da safe, ya faɗi sau 100 da yamma, sammu ko sihiri ko cutar shaiɗanin aljani ko shaiɗanin mutum ko maita ko sharrin mai hasada bai kaiwa gare shi, bai kaiwa gare shi. Allah zai ba shi kariya dalilin ya faɗi wannan kalmomi guda 100. Idan mutum na da uzuri, yana da sauri ko a halin tafiya, yana iya karanta wannan kalmomi sau 10. Akwai hadisi da ya zo da shi sau 10, yana waninta sau 100 akwai uzuri, ko kuma ya karanta su sau 11 ko sau 25, ko ya karanta sau 33. Ya danganta daga yadda yanayin lokaci ya ba da. Yadda ke akwai uzurori da ake yanke wato al'amarin salloli na farilla mai huɗu a maida ta biyu, to haka kuma zikirorin su ma ake yanke su idan akwai wani uzuri. Yana daga cikin manya-manyan magungunan sihiri, yana daga cikin manya-manyan magungunan wato baki. Kun san baki da irin tasirin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce thulutha mana ya ummati ba'da kitabillahi wa qadrihi min al-aini wal anfus. Kashi biyu bisa mace-macen al'ummata bayan hukuncin Allah da kadarorin shi, mafi yawa baki ne da hasadoji suke kai mutum rami. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal aina la yudkhilu ar-rajula al-qabra wa yudkhilu al-ibla al-kidra. Wato kaga kandun baka yana iya saka mutum rami, ai yana iya kisa ya kashe mutum, kuma yana iya kashe dabba ma, ita ma ya halakar da ita dalilin wani mai kandun baka ya yi magana ko mai hasada ya sa idon shi ya kalli abu. Amma wanda ya wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu sau 10 nan ko sau 100, da ƙarfin Allah ya fi ƙarfin mai baki, ya fi ƙarfin mai kandu, ya fi ƙarfin mai hasada. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana irin tasirin sihiri da yadda sihiri yake, da yadda mutane suke takama da shi a wannan kwanukan. Kowane irin abu, ɗan ƙanƙanin abu, sihiri, sihiri. An ambaci kalmar sihiri da tasirin ta cikin Alƙur'ani wurare da dama, wurare da dama da irin tasirin shi. Kuma wato kasancewar musulmi na neman kariya, baka san ba wane ne yake da mugun tunani a kanka, ka huta. In Allah ya baka iko, duk sallar asubahi za ka yi wannan guda 100, duk sallar magariba za ka yi wannan guda 100. Ina ƙara tuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa al'ainu haqqun law kana shay'an sabiqul qadr la sabaqathu al'ain. Kandun baka gaskiya ne, da akwai abun da ke rigan kadara ga ɗan adam, da kandun baka ya riga. Tashe wannan kariya ta fuskar wannan ibada mai fa'idoji da yawa. Ga fa'idoji na kariya daga sharri, ga fa'idoji na manyan ibada, ga fa'ida ta samun kwanciyar hankali da natsuwa, ga fa'ida ta yaƙini a cikin irin wannan ibadoji. Mu daina mantawa da irin wannan. In ba mu iya sau 100, mu samu mu yi sau 10. In ba mu iya sau 10, ko da sau ɗaya a halin tafiya ko uzuri ko rashin lafiya mutum ya samu yayi, ya yi babban al'amari. Kuma in yayi ikhlasi, Allah zai ba shi lada cikakka, sannan kuma ya ba shi kariya daga abubuwan can da yake jin tsoro. Babu wata kariya sai ta Allah. Babu wani mutum mai ba da kariya ko wane ne, babu wani abin da ke ba da kariya ko mene ne in ba kariya Allah subhanahu wa ta'ala ba. In mutum ya samu kariya Allah, kariya ta tabbata. In kawai ya faki ga wani abin da ba Allah ba, to ya taɓe. Kamata ya dogaron kowane bawa, dogaro na ƙwarai, ya zamo ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya kasance an samu abin da aka nufa a cikin bauta ma Allah da wannan nau'in ibada. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da mu, Allah ya ba mu alkhairi duniya da lahira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ku yan uwa musulmai. So idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, muna buƙatar ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin samun dukkanin wasu shirye-shirye masu ɗimbin albarka da muhimmanci da daraja a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Domin insha Allahu, in Allah ya yarda, a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka za mu dinga kawo muku shirye-shirye wanda za su dinga ƙarar da ku ta ɓangaren ilimin addini.